إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Juma'a, daidai da 26 ga watan Safar, hijira 1444 daidai, wanda ya daidai da wato 23 ga watan tara miladiya, shekara ta 2022. Wannan shine darasi na 13 cikin karatun wannan littafi ta Sharhu Sunna na Imam Barbahari. Za mu tashi, muna nan dai kan jawabi game da abin da ya shafi cewa addini ya zo daga Allah ne, ba wanda yake da ta cewa ko ra'ayi cikin lamari na abin da ya shafi addinin Allah sai abin da Allah ya yadda a faɗa ko ya ba da izini a faɗe shi. Ina ji idan aka duba shafi na wato ainihin shafi na 29, za mu tashi li'annar dina, in ban manta ba, mabniyun alal ilmi. An ga wajen? Ko kuma wa ilmuhu inda Allah, qawluhu wa ilmuhu inda Allah wa inda rasulihi, ko mu tashi a wajen. Ilimi na sanin addini yana hannun Allah da manzansa. Umurud dini tawfiqi tawqifiyya, lamari na addini tawqifiyya ne, tsaye take cak. La budda min al-adillati, duk wanda zai addini sai yana da dalili, anillahi wa rasulihi, sai yana da dalili daga Allah da manzansa, fi umurid dini, cikin lamura na addini. Yutaqayyadu bima jaa fil kitabi was sunnah, wanda za a taƙaita shi cikin abin da ya zo cikin littafi da sunna annabi, min umuri dini, cikin lamari na addini. Wa tutrakul muhdathatu, sannan a bar bid'o'i. Wal bid'a allati ma anzala Allahu biha min sultan, da kuma bid'o'in da Allah bai saukar da dalili akan yin su ba. Mala ya ce wa in kana ahluha yarawna hadinan, ko da wannan abin da mutanen bid'a suke suna ganin addini ne, wa yataqarrabuna ila Allah biha, kuma suna kusantan Allah da wannan, to fa nahnu la naltafitu ilaiha, to ba za mu waiwayi irin wannan aiki ba tun da dai babu asali daga Allah da manzansa. Wala nu'minu biha, kuma ba za mu yi imani da ita ba, li anna dinallahi, saboda ita addinin Allah ma shara'ahu huwa wa rasuluhu, shine abin da Allah da manzansa su suka shar'anta, shi ake kira addini. To idan ka duba jawabin malam a nan, yana nufi cewa babban sharri da bala'i ya ƙare kan waɗanda suka shigo da sababbin abubuwa cikin addini. Su ne nan suka zo suka rufe lamura, su ne nan suka zo suka hargitsa lamura. Wa'innan sababbin abin da aka shigo da su, sai kuma aka ƙagi wasu ayoyi wanda aka zo aka ƙaƙaba musu wannan abin da ƙarfi da yaji, aka ba su ma'ana irin wannan ta bid'a don ta kare wannan. Wanda kai jahili, tunda ba karatu kai ba, dole haka nan zaka sallama kan cewa gashi an kawo ayar Qur'ani kuma an kawo hadisi, saboda ba za ka yadda ka ce wannan ayar ƙarya ba ce, ba za ka yadda ka ce wannan hadisin ƙarya ba ne. To kaji inda gizo ke saka. Sannan Duk wata fitina da ka ganta cikin addinin musulunci tun daga zamanin baya har zuwa yau bai faru ba sai ta dalilin bida'a. Bai faru ba sai ta dalilin wa? Bida'a. Duk wani fitina da ya zo ya rincaɓe ya lalata komai na addini duka ba su afku ba sai ta dalilin bida'a. Zan baka misali idan Allah ya sa za ka gani. Kowane ɓangare na addini da Allah ya shar'anta a yi ta, sai da aka samu wasu suka bid'antar, mana suka ƙirƙiro bid'a a ƙarƙashin wannan abu. Daga nan ne zaka gane cewa nan ne maɓuɓɓugan fitina yake. Wani an ce bid'a sai ya riƙa karanta abin yana ganin to bid'a menene, ai ba wani abu ne. Amma fa ita ce asalin maɓuɓɓugar fitina da yau ta damu musulmai. Ita ce maɓuɓɓugar rabuwan kai. Ita ce maɓuɓɓugar gaba tsakanin wa musulmi. Ita ce maɓuɓɓugar raba ga masallatayya. Duk wa'innan ba su faru ba sai ta dalilin bid'a. Ita ce maɓuɓɓugan kafirta juna. Duk wa'innan ba su faru ba sai ta dalilin bid'a. Ita ce maɓuɓɓugar ma zubar da jini ba gaira ba dalili. Yanzu na baka misali a babin zikiri, Allah da kansa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha, sai ce me? Zikran kasira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ya ku wayanda suka yi imani ko ambaci Allah ambato mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsara masa habbansa yadda za su yi. Sai shi ɗaya ya zugo wasu mutane, sai a babin zikiri sai suka ƙirƙiri bid'arwa zikiri. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Haka nan Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce me? Fattabi'uni. Inda gaske kuna san Allah ne manzo Allah ku bi ni. Haka nan wajen bin manzo Allah da san manzo Allah sai da aka kirkiro bid'a cikin wannan wanda ya dawo ya jagula komai. Ko ba haka ba? A cikin san manzo Allah sai aka sawo wasu mutane aka ce to san manzo Allah ma bai wahirinsu. Har ma wani yana faɗa a cikin jawabinsa yana cewa wai wanda jawabin nan ba sa jin kunya yaɗa ta. Wai idan shehinka yana gabanka kana halara, annabi Muhammad ya bayyana, kawai ga ka kalli manzo Allah, to ranar an fitar da kai daga halara. Da haka ba ka ba kallon manzo Allah in dai ga shehinka gabanka. Kaga yadda lamarin ya kai kwabe. Da aka zo kan babi na karatun Alkur'ani sai da aka kirkiro bid'ar karatun wa Alkur'ani, ita ma ta rincaɓe da al'amura. Kowane irin babi in ka taɓa sai ka tadda bid'a ta shiga ta taka rawan gani a wajen. Haka nan ka zo babin jihadi. Da aka zo babin jihadi sai aka kirkiro bid'ar jihadi. Sai aka samu wasu suka zo da rigar musulunci su ma suka kama wai jihadi. Suka kafa tutoci na la ilaha illallah, suka ɗau makamai. Suka halatta jinanan wanda ba su zuba su gani ba da sunan wa? Da sunan jihadi. To kaga a nan wannan babin bid'ar jihadi haka ita ma ta mamaye. Kaga jihadi abu ne mai kyau, manzo Allah ya umarni da shi, Qur'ani yayi ambatanta. Manzo Allah san ahli baitin manzo Allah wajibi ne ga duk musulmi ya so iyalan wa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ma sai da aka samu wasu suka kirkiro bid'ar san iyalan gidan manzo Allah, suka kuma shigo da waɗanda ba su da alaka da wannan, aka ce kuma dole sai an so su soma. Sai aka kirkiro imamai guda 12. Idan ka zo kana faɗa da su ce kana kin Ahlul Baiti, suka ce a'a ba kin Ahlul Baiti nake yi ba, abinda aka shigo da shi na bid'ar san Ahlul Baiti ne ba masu. To ka jin da rigima take. Can wayancin sun kirkiro bid'a babin zikiri, kuma ga yadda Allah ya ce ayi zikiri, kuma kaga baya da za ka zo ka ce mutum wai ka ce zikiri ba kyau. Da zaran ka kawo magana so sai ce kana nema ka hana wa zikiri, kai kuma ba wai zaka hana ba ne, gyara kake so a yawa wajen.
In kuka lura duka wa'annan mas'aloli da ake ta magana bid'a bid'a, ba wai ba mu yadda cewa duk abin da aka musu bid'a suna da asali ba. Suna da asali, abubuwan da aka shigo da su ne aka kakaba wa mutane. Shine mu muke ƙoƙarin tacewa. Kar mu je gobe kiyama Allah ya ce bai san da wannan ba. Idan muka biye Masar ranku a wai saboda kar a zage mu ko kuma kar a ce mun raba kai, shikenan muka ci gaba da son zuciya muka tafi lahira, Allah ya ce baya son addinin. Cikin mako wanda zai amfana ma kowa komai? Babu. Duk cikin mu ba wanda zai iya amfana ma kowa komai. Ashe kaga gwamma a rincaɓe a nan ai faɗa, a ji haushi, ai gaba, sai an gyara. Da mu je lahira ka kaf ɗin mu Allah ya ce mu je wuta. Gwamma a ci gaba da bugawa a hankali a hankali wasu na ganewa, a hankali a hankali wasu na ganewa. To shine nake gaya muku, ita bid'a ita ce mafa masoma sharri. Komai sai da bid'a ta shiga cikinta. Komai sai da bid'a ta shiga cikinta. Yanzu da aka zo ana maganar Ahlus sunna, ita ma bid'a ta shiga cikin sunna. Tun daga wasu nan su kuma sun kiɓe sun ce su kaɗai ne Ahlus sunna. Duk wasu malamai su Dr. Sani Rijiyar Lemu duk ba Ahlus sunna ba ne, su Malam Ja'far duk ba Ahlus sunna ba ne, su Malam Albani duk ba Ahlus sunna ba ne. Mutum ɗaya ne suka kalli furfuran shi suka bar shi, shine Malam Abubakar Gumi. Amma duk wani malami da kake tunani sai da suka bi kanshi suka rankwashe shi suka ce shi ma dan bid'a ne. To kaga shi ma nan bala'i ya shiga wajen. To shi yasa in ka gane da annabi yake cewa inna kulla wa shar'i, sai annabi cewa wa sharrul umuri, haka annabi ya faɗa. Wa sharrul umuri sai ce me? Muhdathatuha, wa kullu muhdathatin sai ce bid'a, sai ce wa kullu bid'atin dalala. Kowane ya ce mafi sharrin lamura in ji manzo Allah. Annabi ya ce ita ce abin da aka kirkiro aka kakaba ma jama'a. Annabi ya ce kuma kowane kirkiran Allah abu bid'a ne, kuma kowace bid'a annabi ya ce bata ne. To kaga ana an samu matsala. Wayancan masu jihadi in ka ce musu a'a ba haka aka ba, sai su ce to karne ne kai, jihadin kake ki ka yarda, sai a sa bindiga sai a ɗauke ka. Ba haka ba ne? Ka yarda. Shi yanzu a fahimtarsa duk Najeriya shi kadai ne musulmi. A fahimtarsa. Wanda ya zo ya kirkiro bid'ar ahli baiti, a fahimtar shi duk Najeriya shi kadai ne mai san ahli baiti. Wanda ya zo kirkiro bid'a kan san manzan Allah a cikin san annabi, sai ya kirkiro da wata bid'a, a fahimtar shi duk Najeriya shi kadai ne mai san manzan Allah. Wanda ya zo kirkiro bid'ar zikiri, in baka irin tashi ba, fahimtar shi duk Najeriya shi kadai ne mai son zikiri. Duk wanda ba shi ba ko bai yi zikiri irin nashi ba, maƙin zikiri ne. Har ta kai ga ƙasa da ana cewa Ahlus sunna ba su addu'a. Sai ga dan bid'a in ya zo ya ganka a masallaci ta kallon bakinka ya ga za ka yi addu'a. Wallahi sai da aka wannan matakin sai sun kalli bakinka. Dama an faɗa masa an ce ba ku addu'a. A fahimtar shi tunda dai ba ku yi irin wannan addu'ar da suke zalabi gobe ga annabi kul wala qaba wa alam nashara laqad ja'akum. To duk wani addu'a da za ka yi to ba addu'a ba ne in dai baka yi wannan ba. To kaga sharrinta. Dan Allah wannan bai haddasa gaba ba, bai haddasa kiyayya ba, bai haddasa kafirta juna ba, haka bai haddasa zubar da jini ba. Duk wannan fa in ka duba ha mas'ala ce karama ta girma. Yau ga inda ta kai mu a yau. Mun rabe addini. Allah ya ce kuma munibina ilaihi, sai ce wattaquhu, sai ce wa aqimus salata, sai ce wala takunu minal mushrikin, sai ce minal ladzina farraqu dinahum, sai ce me wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ce kar ku raba addinin nan, kar ku zama irin mushrikai wanda suka raba kan mutane suka raba addini. Allah ce kar ku zama irin su. To yau ga addinin manzo Allah ya rabu. Yau idan baka yi hankali ba sai ka rasa gane wani addini Abubakar da Umar suka yi. Wancan ya ce akan gaskiya yake, wannan ma ya ce akan, wancan ma ya daura rawani ya ja damara ya ce a tafau akan gaskiya yake. Kai kuma jahili ba ka kasa ganewa waye zai ja ka zuwa ga hanyar gaskiya. Allah ya kiyaye. Mala ya ce li anna ad-din mabniyun ala al-ilmi, domin addini ya ginu ne akan ilimi, allazi jaa min indillahi wa rasuli, wanda ya zo daga Allah da manzansa. Wala tattabi ahwa annas, duk yadda za a buga ka ba son zuciyar mutane. Wa ara annasi, kar ka bi ra'ayoyin mutane. Wa mastahsanuhu, da duk abin da suka ƙawata shi, wa ma tatataba'u alayhi, Da abin da suka bibiye shi, wa huwa laysa lahu aslun fi kitabillahi aw sunnati rasuli, wanda ba shi da asali cikin littafin Allah ko sunnar manzo Allah. Kar ka yadda da ɗai ka bar ra'ayinsu. Allah ya faɗi ma manzo Allah ya ce laqad kitta tarkanu ilaihim mi shay'an qalila. Kai manzo Allah kaɗan ya rage da ka bi su, ba dan rahamar Allah ba. Annabi ya ce, Allah ya ce ma manzo Allah kaɗan ya rage da ka karkata gare su, saboda sun zo sun sa manzon Allah a gaba suna ta miyata, su zo su ce kaza, su zo su ce ya zo ya bauta ma allolinsu, ai 50-50. Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, aka wuce wannan. Suka zo suka ce ya cire wasu ayoyi cikin Alkur'ani da yake sukan allolinsu, ya ce qul ma ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u mi illa ma yuha ilayya. Yace ba zan iya canza ta da ra'ayina ba, domin ni abin da aka mun wahayi shi nake gaya muku. Suka zo suka yi mitan, suka yi mitan, suka yi duk abin da kai suka ce manzo Allah, kai Muhammadu, wai me kake so ne? Duba garin nan, duk macen da kake so komin kyau ta za mu baka ita. Ita kake buƙata yasa kake ta wannan hayaniyar da za mu baka. Me kake so ne? Mulki kake so, za mu raba mulkin mu gida biyu mu baka rabi. Kuɗi kake so, za mu kwaso mu baka. Duk abin da kake so za mu baka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya musu ya ce duk wannan ba shine a gabansa ba, shi fa dan saƙon Allah ne. Kai duk hanyar da za su bisa faɗa ma wanda zai faɗa manzan Allah wanda zai ji mai faɗa masa ya jin shine Abu Talibin. Sun je sun zame sun ce ka jama ɗan ka kunne, ka ja masa kunne ya daina irin wannan abubuwa. Ya je same shi, ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, ka san dai ni ke baka kariya a garin nan, kaga mutanen nan ga yadda suke, ba gwayan mutane ne, dan Allah abin nan da kake ka daina koma samu sauƙi. Manzo Allah ce Amina ba na ki gare ka ba, ba kuma na rena ka ba, ba kuma na ƙi jawabin ka ba, ni ma faɗan saƙon Allah ne, kuma ni ba zan daina isar da saƙon Allah ba. Kuma wallahi na rantse maka da Allah, duk miyatarsu, duk nacinsu, in rana za a ɗauko a ɗora a hannun dama na duk zafinta, a ɗauko wata a ɗora a hannun haguna duk sanyinta, ya ce wallahi ba zan daina jawabi da bayyana gaskiya ba har sai Allah ya bayyana lamarinsa, ko kuma in mutu kafin Allah ya bayyana lamarin. Haka ya gaya masa. Sai ce ya Muhammad, je kaka ci gaba, ni kuma zan ci gaba da baka kariya. Wannan ka ji abin da ya faru. To wannan shine ya ce masa kakkabi ra'ayoyin mutane, dan za ka ga mutane yau da gobe akwai wanda za su tallata maka kuɗi, abin duniya, saboda ka daina faɗin gaskiya. Nawa aka yi? Nawa aka hana su faɗin gaskiyan da abin duniya? Sai amfani da talaucinsu da ƙarancin arzikinsu, sai a zo a ja ra'ayinsu, haka nan dai za su yi kwana-kwana su faɗin gaskiya. Ba haka ba ne? Ko zama kuka zo ka yi zai ku suna ce muku ku ba a hankali ba, mun san abin da ba ku sani ba. Ba haka suke ba. Me yasa yake ce maka sun san abin da ba ku sani ba? Saboda kar ka bata masa shu. Shi tuni shi dama to dama ya san, dama ka san abin da ba sani ba tunda ka karɓa, kuma sun ja ka a lungu, sun ja ma kunne, ko ba haka ba? To irin wa'innan duka, ko a maka tsawa, ko kuma a baka wani abin duniyar da za a hana ka faɗin wa, za a hana ka faɗin gaskiya, duk hanya ce ta yaƙar masu da'awa ba ku sani ba. Wani zai zo da sigar ma yana son ka ne, ya zo ya jefa rayuwarka cikin halaka, ya ɗauko abin duniya ya baka, kuma sai sun lura da kana son abin duniya za su zo same ka. Da zaran kuma ka miƙa wuya to ka gama. Kuma shine Bahaushe yake cewa duk wanda ya miƙa hannunsa bai sayawa wa bai sai ya miƙe kafansa ba. Gaskiya ne, bai sai ya miƙe kafansa ba. Allah ka raba mu da abin duniya da zai hada mu faɗin gaskiya. Allah ka hana mu, kakka hada mu da su duk inda suke. Allah ka ba mu daga arzikinka. Sai yake cewa kama qala alayhi salatu wasallam, annabi ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa bi raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu wanda babu shi cikin wannan lamarin namu, amma yan masa Allah baya so. Wa fi riwayata, wata riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aikata wani aiki wanda baya cikin lamarin mu, annabi ya ce amma yan masa Allah baluhu salihan. Duk wanda yake so aikin shi zama karɓaɓɓe mai kyau, to fa alaihi bi amraini, ya lizumci abubuwa guda biyu. Duk ibadan da kake ma Allah, in babu wannan abun guda biyu, Allah baya so. Al'amru al-awwal, mala ya ce na farko shine ikhlasu dinihi lillahi min ash-shirki, ka tsarkake addini da mutane. To Allah ya ce to ga alƙawarin sa, wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai tsarkake ka daga su, ba abin da za su yi maka. Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, haka ya faɗa. Wa inna zalimina bi Ba'duhum awliya'u ba'd. Sai Allah ya ce wallahu waliyul muttaqin. Allah ya ce wa'inda da kake ganin suke ta barazanan nan, Allah ya ce ba abin da za su yi maka. Lan yaghnu anka min Allah shay'a. In an je gaban Allah ba za su iya kare ka daga azabar Allah ba. Muridanka da ka tara a gaban ka suna maka hayaniya, suna sai kai sai kai kadai ne malami. Wa'inda suke maka kabbara suna ɗaga ka suna cewa kai kadai ka kowa fahimtar addini. In suka kai ƙaramin halaka, in an je lahira ba za su iya amfanar da kai komai a wajen Allah ba. In Allah zai kai ka wuta, za su yi hana ka kai ka wutan? Idan Allah ya yi nufin kai ka aljanna, sun yi sassa hana? To dan me za ka nemi yaddansu don ka sa amma mahaliccinka? Ya za ka faɗa abin da yake ra'ayi ne? Kaga baka tsarkake addini saboda Allah ba. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ga masa ce kul inna salati wa nuski wa mahayaya, sai ce me, wa mamati, sai ce me, lillahi rabbil alamin, sai ce la sharika la wa bizalika me umirtu wa ana awwalul muslimin. Yace ka gaya musu inna salati, lalle sallata, wa nuski da yanka da zan yi, wa mahayaya da rayuwata, wa mamati da mutuwata, sai ce me, lillahi rabbil alamin, duka yara ta zuwa ga Allah ubangijin tarikai. Sai ce cikin wannan kuwa la sharika la, ba abokin ga tarayya. Wa bizalika umirtu, da haka aka umarce ni, sai ce wa ana wa awwalul muslimin, ni ne farkon mai miƙa wuya game da haka. To kun ga ashe a nan Ibrahim, Annabi Ibrahim ya gane cewa ba abin da zai yi. To ya nuna maka cewa rayuwanka da mutuwanka a hannun Allah yake. To dan me zaka miƙa lamarinka zuwa ga wanda rayuwarka da mutuwanka ba hannunsa take ba? Me zai iya maka wanda Allah bai maka ba? Me zai iya amfanar da kai wanda Allah bai amfanar da kai ba? Me zai iya cutar da kai wanda Allah bai cutar da kai ba? Har da zaka iya rasuna masa ka nemi yardansa. To a nan sai aka gaya mana cewa to kar mu yadda mu fara. Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika, sai ce me, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, sai ce wala yakunanna wala takunanna min al-khasirin. In kai shirka, haka muka yi wahayi ba tun daga kanka ba, tun sauran annabawa. Allah ya ce duk wanda ya shirka, Allah ya ce za mu lalata aikinsa. Komin kyan aiki, in shirka ta shiga ciki, to Allah sai ce baya son aikin. Kuma shirkan dama mun gaya muku kala nawa ne, biyu ne. Akwai shirkul akbar, akwai shirkul mai asgar. Shirkul akbar yukhruju, yana fitar da mutum daga milla gaba ɗaya, zaka fita daga musulunci. Asgar kuma takan lalata aiki. Sai dai malaman sun menene sun kakkasa da mutumin da zai zo ya abu, farkonsa ya fara dan Allah, ƙarshen kuma sai kare dan neman yaba mutane. Ya hukuncin aikin? Eh? Eh? Yana da alaƙa da ƙarshen? A'a, ai bai haka ba. Na farkon dai kana iya fara abu ba dan Allah ba, kuma da ƙarshe ka kare dan Allah. Haka ne? To idan an samu wannan ya zai kasance? Shine malamai suka ce na farkon da aka fara dan Allah ya inganta, na biyun da aka fara ba da Allah bai inganta ba. Ba ruwan Allah da wannan. Wancan dai yana da ladan sa, wannan ko bai da ladan sa. An bayyana? Ka ba da naira 5,000 ne, 10 ne sadaka, amma ka raba. Na farko sai zama dan Allah, na biyu kuma sai zama dan gani ido. Wancan na farkon na dan Allah, Allah ya karɓa, wannan kuma Allah bai karɓa ba. An fahimta? Wancan wannan ba zai shafi wancan ba, don wancan niyyar ta inganta, wannan kuma niyyar batawa ba, bata inganta ba. To shi yasa irin wannan babi sai an duba da kyau. Allah baya ƙaunar shirka. Sai amru sani, abu na biyu, ittiba'uhu sunnat rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dole idan zaka yi aiki Allah ya karɓa ka bi sunnar annabi cikin aikin. Ya sallah ya annabi yake yi shi, azumi ya annabi yake yi shi, zakka ya annabi yake, hajji ya annabi yake yi shi, mu'amala ya annabi yake yi shi, komai naka ya zama irin ta manzo Allah. Kaya da annabi ya sa, ya annabi ya sa kaya, rawani ya annabi ya sa rawani. An fahimta? Komai za ka ga sahabbai duk wani haka sayyidina Abubakar ya ce duk wani abin da annabi ya ce sai mun yi, saboda kar a zo garin barin ta mahallaka, ko da ba wajibi ba ne sai sun yi. Akwai wani sahabi da ya zo can wajen ɗakin Ka'aba, sai aga ya zaga da dokinsa ya juya su biyu, aka ce kai me ya faru haka? Sai ya ce ni ma ban sani ba. Sai ya ce haka kamar ya baka sani bai ce ni ma na ga manzo Allah ne, ni ma ban san dalilin da ya sa, ni ma na shi yasa ko ne. Ban san dalili ba ne ba.
Sayyidina Umar ya zo ya kalli Hajarul Aswad da ake sumbantanta. Hajarul Aswad. Ka san idan an je alhaza, idan aka je mutum zai sumbance ta baki, idan baka samu daman kaiwa wajen ba sai ka yi haka, sallah sai ka mata sallama sai ka yi haka. An fahimta iri yadda maso yake yi ko? Daga can sai a yi haka ko? To haka kai ma haka sai a yi haka. To wannan din sallama ke. To Sayyidina Umar ya zo wuce zai yi sallama gare ta, sai ya zo ya sumbance ta, ce ke dutse saurara, na san dai ba kya cutarwa ba kya amfanarwa, yadda kike haka kike. Yace ba dan manzon Allah na ga yayi ba, wallahi ni ma ba yi zan yi ba. Yace na san ba wani amfani yake da shi ba, amfanin komai zaki ba, ba zaki iya cutar da ni ba, ni ma dai dan na ga manzon Allah yayi ne. Ya kama gaba ya gaban kansa. To kaji mutane wanda suka san muhimmancin riƙo da wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To har wani zai zo na ya zo ya taba ya ta tutiya yana wai shi masoyin manzon Allah ne. Ga mutanen da sun rayu da manzon Allah, gashin kan manzon Allah. Akwai mutum irin manzon Allah. To shi ne su ma suka ce to su ma nasu za musu. Annabi ina alaula ana shan ruwan alaulansa, sai su tara kawai su shafa a jiki. To wani shi ma ya zo ya ce shi ma sai an mishi. Idan kai magana ce baka san manzo Allah. A ko ba gaban in kai magana ce baka san manzo Allah. Annabi idan yayi kaki za su tare. Kakinka ba irin ta manzo Allah bace. Ta annabi ba irin taka bace. Ko kuwa? Wani shi ma da ya ja mu shi ma sai an mishi. Da haka in yi kaki sai ce mabiyansa su yi. Wallahi mala a garin nan an taɓa bala'i. Masallacin da ke kusa da gidanmu, wani shehi a garin nan, wani babban shehi ba sai na faɗi sunansa ba, yana ta ƙaga na bin shi da jiniya. Yanzu dai ba labarinsa. Amma a wannan lokacin da ya mulkinsa, ya sa komai lokaci ne malam. Malam da ya zo masallacin nan ya yi sallah, mu a gaban mu aka yi wannan. Ga maka yana fitowa yana ana faka moto, sai mutane suka dinga zuwa suna shafa motar suna shafa a jikinsu. Motan kawai. Da ya zo yana addu'a yana tofi suna ta haka. Tofin suke dinga shafawa. Wani a gaban mu aka yi. Karka ɗauka wai lababin wai labari ne, a gaban mu aka yi wannan. To su ma abin da aka manzala sai amma sun manta cewa annabi yana da khususiyya tashi ta kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari, ya ba ma wata baiwa sai ya ce je ki zubar. Da ta sha kwana sai ta tsuguna sai ta shanye. Eh? Shikenan an gaya maka fitsarin manzala irin naka ne mai zarni? Kai da ka zo ka ce a sha naka, naka zarni gare shi kuma akwai typhoid a ciki. Ita kuma ta manza Allah ta mafi ruwa. Ta dawa annabi ya ce kin zubar, ta ce a'a ban zubar ba. Ya ji kai wallahi na shanye ne. Annabi ya ce je ki wuta ba za ta ci ki ba har abada. Don wuta ba za ta ci wanda fitsarin manzo Allah ke cikin ta ba. To wani shi ma sai ya zo ce shi ma sai an mai. Eh? Malam ba duk karatutuka da ake bai suka takaita, amma da a ƙasar nan haka ake. Kai malam Allah ya kyauta. To duk irin wayannan abubuwa sunnan annabi, duk abin da annabi ya zamanto sahunsa kuke bi wajen yin sa, har yadda manzo Allah yake kwanciya bacci. Shi yasa ba wani mutum a duniya mala yadda za ka gane labarin annabi ya wuce tunaninka. Ba wani mutum a duniya da za ka zo ka tadda wai ana labarinsa, wai hatta yadda yake tafiya sai an hakaito shi a tarihi. Kai akwai wani malami da ya rubuta lissafi mai suna murmushin manzo Allah. Hatta yadda yake murmushi sai da aka lissafa, yadda yake cin abinci, yadda yake zama, yadda yake kallo. Kai sahabbai ma suke cewa, ina ga Anas bin Malik ne ya ce kun ganni na rayu da kun san ya rayu da manzo Allah shekara 10. Yace yanzu zan ga manzo Allah, ya ce saboda haiban da muke kallon manzo Allah da shi, su ba sa iya daga kai su kalli manzo Allah su kura masa ido. Yace da zan ga annabi yanzu an jima ka ce maka jawabin yadda annabi ya ce yake, ya ce ba zan iya ba saboda haibarsa. Yace ba zan iya kwatanta shi ba. Yace in kwatanta manzon Allah a yadda yake, ce ba zan iya ba saboda ba ma iya kura masa ido.
Ba sa iya kura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi fuskarsa da halittarsa cike take da haiba sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne mutumin da za ga an rawaito yadda yake sa kaya, yadda yake shiga bayi, yadda yake biyan buƙata a bayi, da yadda yake mu'amala da matansa duka. Kawo min ƙwaya ɗaya a duniya wanda ake iya tarihi, in za a rubuta tarihin sai ya rubuta wannan, babu shi duk duniya, har a tashi duniya kuma ba za a samu ba. Wannan shine Muhammadu bin Abdullahi kuma dan Amina sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce duk wanda ya bi shi, kuma shi kadai ne cikin annabawan Allah da mutane mabiyansa suke son sa so na amutu. Shi kadai ne Allah ya ba mu wannan. Ka je ka duba duk annabawan Allah, babu waɗanda suka tsaya musu na azu a mutu, babu su har suka gama rayuwarsu. Amma manzon Allah ne kadai Allah ya ma wannan falalan, mabiyansa, masoyansa, mabiyansa, al'ummansa suna son sa san so na amutu. Amma su annaba, sauran annabawa gashi sun gam annabawan nasu kuma sun yi iman da su, amma ba sa iya sadaukar da rayuwarsu kan annabawansu. Haka ne? Amma nawa ne suka sadaukar da rayuwarsu kan manzo Allah? Za su irgu? Ba za su taɓa irguwa ba a tarihin duniya. Sun sadaukar da rayuwarsu kan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana daga ciki. Sai ke cewa wato muhdathat wa ikhlasuhu min al-bida'i wal muhdathat, da kuma mutum ya samu tsarkakuwa daga biɗa da kirkire-kirkiren ayyuka na biɗa. Mala ya ce wa sayajidu al-insanu mukhalifat fil aqida, dole mutum zai iya samun abubuwa wanda suka saba ma aqida, wa mukhalafatin fil ibada a kathira, za a riƙa samun saɓani kan abin da ya shafi ibada. Annasu lahum ahwa'un wa lahum ragaba. Allah da sunnan annabi, fama wafaqa alkitaba was sunna fa huwa haqqun. Duk abin da ya dace da littafin Allah da sunnan annabi shine gaskiya. Ko malaman mu da kaji muna cewa Ibn Taymiyya ya ce, Ibn al-Qayyim ya ce, duk ba dai wannan ba ne bare ka jara ta hayaniya, kuma kuna da shehunan nan kuna girmama su, ba haka suke yi ba. Yanzu wannan maganar nake, wani sai ce ina zagi, ko ba gaba wannan maganar kawai, to wani zagi ne a wajensa. Ha, ka daina zagin shehunan mu, ka daina zagi. Kuma tunda aka fara ban ce uwa ko ubanka ba, amma kuma shi dai aka kawo min abu ƙwaya ɗaya na shehin ka da kace a'a wannan kuskure ne ba za ka karɓa ba, kawo min. In za ka aje dukiyar Najeriya nan ne ka ce ya kwasa, ba zai kawo ba. A ko mun kuskuren malamin sai sun mai tawuri sun dawo da shi daidai. Mu kuma kai da za mu zo mu ce Ibn Taymiyyah nan yayi kuskure, da haka ba za mu karɓi maganar sa ba. Maganganun Imam Malik nawa muka mayar muka ce ba mu karɓa ba? Maganganun Imam Ahmad bin Hanbal nawa aka watsar aka ce ba a karɓa ba? Maganganun Abu Hanifa nawa aka watsar? Kai hasali ma su suka yi umarni suka ce duk inda maganar mu ya ci karo da maganar manzo Allah, ya ce ku ɗauki maganganun mu ku watsa su a jikin bango. Imam Malik ya ce kun gani ko? Yake gaya malamajiransa ya ce wallahi babu wani mutum da aka haifa a duniyan nan wanda ana iya karɓan maganansa a ce an yarda da shi, a watsar a ce ba a yarda da shi ba. Ya ce sai mai wannan kabarin, sai ya nuna kabarin manzo Allah. Ya ce shi kaɗai ne in ya faɗa magana dole ka karɓa, kai haka. Amma kowaye cikinmu yana daidai nawa. Je ka duba, ka je ka ga fatoyi nawa ne na Imam Malik aka aje su a gefe. Kai ba ma Imam Malik, sahabbai ma karan kansu fatawoyi nawa ne aka aje nasu aka bata manzo Allah. Ko mu sahabi ya ce kaza sai mu ce a yanzu Abu Huraira, bari ba ku misali da Abu Huraira. A ra'ayin Abu Huraira idan ana alaura hannun ake wankewa. Kaga nan malam abu aga kana alwala kana wanke na ai ba lafiya hannan, saboda hadisin da ya karanto sai ce annabi ya ce haske da kyalkyali na da alaulansa ya kai in jiwa. Amma hadisin daga manzo Allah yake, sai annabi ya ce duk wanda yake so haskensa da kyalkyalinsa ya yawa ya tsawaita, to ya aikata alaulan kima. To shi Abu Hurairah sai ya fahimci a to ai shi ne shi sahabin shi kada yake da wannan fahimta. Hatta sahabbai sun mai itiradi kan cewa fa a'a fa ba haka ba ne, ya ce shi haka ya fahimta ba shi haka. To dan Allah in har Abu Hurairah za a yi rududi, A yi fancakali da fatawarsa. Wai kai a waye ma tukuna za ka zo ka ba mu fatawa ka ce dole sai mun bi? Waye kai? Ku duba jawabin fa jama'a. Da wannan shine abin da nake so jama'a su fahimta. To malam zai ke cewa qawluhu fala tatabi shay'an bi hawaka, kar ka bi san ranka, wala tatabi shay'an bi hawaka wa ragabatika, kar ka abu abin da kwaɗayin ranka yake so, walakin yakuna hawaka wa ragabatuka tabi'ina lima ja'a anillahi wa rasuli, ya zamanto ya bi abin da Allah da manzansa ya zo da shi. A wannan gaba kafin mu ja lokaci da yawa, ita gaskiya idan ana santa, to ko da kana son gaskiya ya zama da zuciya ɗaya kake son gaskiya. Idan kana son gaskiya ba da zuciya ɗaya ba, to za ka ga kaman hanyar kan gaskiya take, amma ƙarshen halaka ne. Allah sa kun gane abin da nake nufi. Shedan yana da hanyoyin da yake bi ya kama mutane da yawa. Idan kana da tsananin son sunna, to zai iya bi ta hanyar tsananin son sunna ya kama ka, daga ƙarshe ya hallaka ka. To a irin wannan babin da nake so in wani magana wanda ban so in yi shi ba, amma ya zama dole ne. Mas'aloli misali da suka taso 'yan kwanan nan a media, wasu sun gani, wasu na san ba su gani ba, wasu sun sani, wasu ba su sani ba, wanda matasan sunna, 'yan uwanmu, abokan da'awanmu, yau sai aka wayi gari an koma ana ma juna raddi, kuma ana kan aƙida ɗaya. Wannan babban musifa ne, kuma ina tsoron wannan musifar kar ya kai mu mataki na gaba wanda zai haifar da nan gaba ya zama na cewa nasarar da Allah yake ba mu kan tafiyar sunna Allah ya fasa. Yawa kuma ya jabin da kyau? Saboda shi Allah yana da ka'ida, daga lokacin da kuke kan gaskiya kuka dawo kuna jayayya, to nasarar da Allah yake ba ku sai Allah ya zara hannunsa. Da kun fahimci abin da kyau? Babu wa'inda suka kai ahlus sunna a ƙasar nan yin nasara kan dawa, ko akwai su? Babu su. Babu wa'inda ake jin maganan su irin ahlus sunna. Babu malaman da aka fi saurare irin wa? Irin malaman sunna. Da aka ko matsala ta faru, suwa ake jira su yi magana? Malaman sunna. Ashe Allah bai ba mu falala ba, Allah bai ɗaukaka mu ba, Allah bai ba mu nasara ba, wannan kaɗai bai ta ishe mu abin alfahari ba. To yau sai aka zo kuma sai aka waye gari matasa ƴan uwanmu waɗanda suke ƙoƙarin ɗabbaka ya za a yi sunna ta kafu, to sai ya zama na cewa an samu zilliya da sharrin shedan ya shigo ciki. Yanzu wanda ya gani akwai ɗan uwa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wani malami haziki mai ƙoƙari na karantar da mutane a cikin garin Abuja nan. Ina ji ya taɓa zuwa masallacin da yayi wata lakca. A lokacin ni kuma akwai uzuri, ban samu damar zuwa lakcan ba saboda wani uzuri ya ɗauke ni zuwa cikin gari. Amma dai na bi lakcan a nan masallacin kuma yayi ta, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Ina ji wasu kusan halarci wannan lakca. Akwai wasu maganganu da yayi a media, wanda yayi wasu maganganu kan cewa ɗalibai na 'yan ɗariƙa sun fi mu tarbiyya. Yi wasu maganganu dai da yake sukan wani wasu halayya na ahlus sunna ko mu ce 'yan izala. Wani maganganu sun kan sama sun yadu. Ni ko da na ji wayannan maganganun ya ɗan yi su, wasu ya yi su a baya, ya ɗan kuma ƙara, to ina ji na ƙarshen ne da yi ne sai ya haifar da wa tarzoma. Wanda ni duk da saboda ni da na saurara abin, ni na saurara ne da kunnen basira, sannan da bisa fahimta irin tawa. Sai ni ban mishi itira, dan ni duk mas'ala in ta faru nakan kira shi in ban gane ba, ko kuma mas'alar da bata mun ba sai in kira shi in ce ka ce kaza, ka ce kaza, ni kuma ban da ra'ayin kaza, me dalilin ka? Faɗa masa ya faɗa mu. To za ka samu wannan mas'ala ta faru, sai ga wani ɗan uwa shi kuma Malam Sani Alkanawi, shi ma sai ya zo zai masa raddi kan wannan mas'ala. Ina ji lokacin ma da zai raddin ma na ga bai kira shi ba, kawai zai masa raddin ne. Sai Malam Idris Bauchi ya kira shi ya ce a'a, ya je ce ka janye ka masa raddi, a kira shi a mai nasiha mai. To ina ji Malam Idris ya kira shi, ba su fahimci juna ba. Ɗaya, biyu, uku ba su fahimci juna ba. Ban da ya san me suka tattauna ba. Kawai sai na ga an zo an ci gaba da yin raddi. Na ce, to me ke faruwa haka? Na ga raddi har da halka halka. Na ce kai, ya abin haka?
Na dai tabin abin, amma rashin lokaci ya hana ni in kira kowane ɓangare. To sai na yi ƙoƙari kafin ma in kai ga kira sai suka fara kira na. Ina ji shekaran jiya shi Alkanawi ya kira ni, mun fara tattaunawa, kuma sai na ce ina cikin hayaniya, ya bari in na je gida sai mai waya. Daga nan kuma sai aka ta samu saɓani, ya kira ni ina cikin uzuri, ni kuma na kira shi, shi ma yana cikin uzuri, ba mu tattauna ba. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna na ce to ni ma zan kira shi, saboda ni ma akwai abubuwan da ina da mulahaza akai wanda ni ma ina da ta cewa kan cewa kuskure ne. Na ɗaga waya da kira shi, sai ya ce mu yanzu haka zai fita ne, ya bari mun fara tattauna, ce in bari sai ya shiga cikin mota yana tafiya sai mu ci gaba da waya. Na ce ba matsala. Yana shiga ko sai kira ni, sai muka fara tattauna. Na ce to akramaka Allah, idan kuskure ya bayyana a ɓangaren mu na Ahlus sunna, gaskiya ne a bayyana cewa eh a gyara, ko ba haka ba? Amma a riƙa lura da abubuwa guda biyu wanda akan wannan in mun ginu, to duk wata hayaniya da wani abin da zai kawo mana tarnaƙi za a samu saukin sa. Sai na ce na farko a kula da almasalihu da almafasid. Malamai suna cewa idan ana so a kawo abu sai aka lura barnan zai fi maslahar yawa, a bar abu. Ko magana za ka yi sai zamana idan ka yi wannan maganar to barnar da za ta haifar sai ta fi amfanin wa yawa. To yanzu me ya kamata a yi? A faɗa ko a bashi? Sai na kawo mishi wannan ka'ida, kuma alhamdulillah ya fahimce ni. Na ce na biyu kuma, wannan ina bana magana ne akan abin da ya shafi wa maslaha, ko dan akwai ilmomin da za ka ga ba a faɗan su saboda yanayi na jama'a, duk da ya tabbata a wajen Allah, amma idan an faɗe shi zai haifar da wata mas'ala, sai a yi wa sai a yi shiru. Yanzu za ga wani na iya zuwa ya ce da Allah malam na so ka mana jawabi game da ina ne makomar iyayen manzo Allah. Yanzu wannan mas'alar din na ce zan tattauna ta, ai rigima zan ɗauko. Kuma wani in ya fahimce ni, wani zai fahimce ni ba. Daidai gwargwadon kowa da yadda zai ɗauki abin, ba haka ba ne? Wani kwakwalwar shi tana da ƙarfin da zai ɗauka, wani kuma ina. To sai a bar magana, sai in ta kama dole a magana, sai a magana. Aka yi wannan. Sai na ce sai kuma babul muwazana, shine aunawa. Malamai suka ce akwai ƙa'idan suke cewa idza ghalabatil mahasinur rajul lam tuzkar masawi'u, wa idza ghalabat masawi'uhu lam tuzkar mahasinuhu li alla yatalabbasa al-amru ala al-awam. Idan kurakuran mutum suka yi yawa, idan daidan mutum suka rinjayi kurakuransa, to a bar ambatan kurakuran a ambaci daidan, a kawar da kai kanwa. Ba shi ne adalci ba? Akwai mahaluki a duniya na baya kuskure? Duk mai yan adam ne, ko ba haka ba? Idan aka bayyana kuma daidan mutum ya fi kurakuransa kuma yawa, kurakuran mutum ya fi daidan mutum yawa, to a bar ambatan daidan, kar mutane su ruɗu daidan domin sharrin sai ya yaɗu cikin al'umma. Sai a dinga ambatan kurakuran. Yanzu misali da muke zuwa muke yawan magana akan yan fim, ai ba su da alheri ba ne yan fim ba da muke yawan caccakan su, mu ce kaza suna lalata tarbiyya, ai ba wai yana nufin cewa ba su da alheri ba ne gaba ɗaya, amma sharrin da suke yada ya fi alherin yawa. Kaga yanzu ba za mu ruɗu da alherin ba, mu bar sharrin su ya ci gaba da fantsama. Dole za mu yi ta magana akan sharrin. Sai na ce idan muka duba ɓangaren tafiyar sunna ta Izala, alheranta da sharrin to ne fi yawa? Alheranta ya fi yawa. Nawa ne suka iya sallah dalilin zuwan Izala da ba su iya sallah ba? Nawa suka yi mu'amala dalilin zuwan Izala? Wannan ko kuma iya san wannan. Wayan ne dai maganganu mun tattauna, wallahi kuma wallahi lillahi ya fahimce ni. Haka maganar raddi ma da ya zo yana magana, sai na ce mishi ni maganar raddi abin da na ɗauka shine a kafa tebur, shi ma ya ce fahimta shi kenan, a kafa teburi ya zama ba a karantar da magana kawai sai raddi. Yanzu kullum in zo nan wajen yanzu dan Allah kawai da na zo shikenan da na ja baki dai sai in ci gaba da raddi. Dan Allah me za ku fahimta? Kaga ba maganar fahimtar addini. Sai dai in kira sunan wani malami in mai mai da raddi. Sannan sati mai zuwa wace to akwai wani malami ma za mu dara akan shi. Haka sati mai zuwa. Dan Allah yanzu an kafa teburin raddi ne, ko ya za a yi jama'a su fahimci addini? Shi raddi lokaci yake da shi. Akwai raddin da ba kowanne za a tanka shi ba, wanda yana daga cikin fahimtar da muke kai. Domin wasu idan aka tanka su tamkar an me an yayata su an kuma gina su, kuma wannan shine abin da ke faruwa yanzu. Da akwai waɗanda wallahi cikin yan bid'a ba kowa ba ne, amma dalilin yi musu raddi yau sun zama mutane.
Tunda yanzu har kujeran umara ana ba su, wa ya san da su da? Amma yanzu har kujeran umara ana ba su saboda me? An tallata su, buƙatar su ta biya. Amma da an yi shiru ba, akwai ɓannar da shiru ita ce maganinta ba magana ba. Akwai abin da kuma magana ita ce maganinta ba yin shirun ba. Duka sai an riƙa lura da wannan kafin a duba da wannan. Amma daga ƙarshe maganar da ke yi shine, dan Allah, wannan sako na yaje zuwa gare su. Raddi da ake yawan yi, a takaitu da raddi a koma karantar da mutane, da shi Malam Abubakar Gumi ya nasara. Kai ka taba jin karatun Malam Abubakar Gumi wai raddi? Har ni har yau na gaya muku, ina ƙara maimaita wannan karatun kuma zan ci gaba. Malam Abubakar Gumi har Ɗahir Bauchi ya gama sukansa da zaginsa da cin mutuncinsa, har yau ban ga kasa ɗaya da Malam Abubakar Gumi ya ambaci sunan Ɗahir Bauchi ba. Kana da shi? Ni dai ban ce babu ba, amma ni ban taɓa ji ba. Ni in ana da shi dan Allah ya miƙo min saurara in ji me ya faɗa. Amma za ka lissafa karatuttuka na Ɗahir Bauchi da ya dinga kiran Malam Abubakar Gumi yana tsine masa, yana zagin sa. Za ka lissafa? Amma tsakanin shi da Malam Abubakar Gumi waye nasara? Malam Abubakar Gumi. To kenan ya kamata mu koma kan tafarkin Malam Abubakar Gumi, ya zama raddi idan za a yi shi, ya zama da sai abin da ya kama dole kuma sai an ga cancantan a yi jama'a. Ba kuma ba ne, ni yanzu kafin ka ga raddi na guda ɗaya, kowa ya sani. Kafin ka ga raddi na guda ɗaya, kaga karatuttuka na guda 5 zuwa 7 wanda mas'aloli ne na rayuwa da sallosu da sauransu da abubuwan da ke damun al'umma. Akwai abubuwa da zan faɗa suna da yawa, amma lokaci yayi. Amma wannan ya zama saƙo ne na ɗaya zuwa gare su, dan Allah a aje wannan. Malali Ibrahim Kaduna ni na fahimce shi, na kuma yi magana da shi, kuma akwai karatun da ya fito ya ji jawabinsa, ya ƙara wanke kansa, karatu ne na biyu ɗazu na saurare shi. Dan Allah ina ba da shawara zuwa ga 'yan uwa a yi haƙuri a aje wannan magana, a fuskanci abin da ya fi damun mu cikin wannan al'umma. Wannan mas'ala ba za ta amfane mu ba. A aje ta, a ci gaba da yin abin dan Allah, kuma a tsarkake niyya, a nemi yardan Allah, kar a bi a bari shedan ya zama ya zo ya yi nasara a kanmu, ya zo ya gama da mu. Kowa ya aje makamansa, a koma a ci gaba da karantar da mutane. Teburin raddi kuwa a aje shi shi jefi jefi. Don mas'alar da ta taso mun zane, in dai ka ce za ka bi ta kai ta mata raddi, to za ka zama to baka da lokaci sai raddi. Mas'ala ka bi ta a hankali, ka bi ta a sannu a sannu. Jama'a sun fi fahimta addini ta dalilin karantar da su ba ta hanyar raddi ba. Wannan shine karatun jama'a, shine a ki fahimta ta. In ma akwai wata kuskure ina neman yafiya wajen Allah, shikenan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.